A daren jiya, dubun dubatar mazauna ƙasar Isra'ila ne suka fantsama akan titi suna gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar, wato Tel Aviv. Mutanen dai suna mai kiran shugaban ƙasar akan wajibi ne ya yi duk mai yiwuwa gurin kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe tsawon shekara guda 2 ana gudanar da shi ba tare da cimma nasara ba, inda suka buƙaci a kawo ƙarshen yaƙin tare da sakin dukkanin fursunonin da suke riƙe a hannun Hamas. Lamarin da ya biyo baya ne sakamakon ƙudurin da shugaban ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗauka gurin ayyana babbar mamaya a zirin Gaza, inda ce zai amfani da ƙarfin soji don ganin ya kuɓutar da dukkanin waɗanda ke riƙe a hannun ƙungiyar ta Hamas. Lamarin da waɗanda ake riƙe da 'yan uwansu suke ganin tamkar yana yunƙurin salwantar da rayuwar 'yan uwansu ne, kasancewar duk wani yunƙuri da za a yi domin mamayar yankin Gaza, Hamas sun ayyana lamarin da cewa zai sanya rayukan waɗanda ke riƙe da su a cikin hatsari, kasancewa sun yi barazanar yin mamaya ga yankunan ƙasar Palestine a wannan lokaci ga ƙasar Isra'ila tamkar salwantar da rayukan waɗanda take riƙe da su ne a baya-bayan nan. To sai dai a ɓangare ɗaya fa, mahukunta a ƙasar Isra'ila sun yi wata babbar barazana a jiya ga shugaban ƙasar United Kingdom, wato Keir Starmer, biyo bayan yunkurin da yake yi na ayyana 'yancin ƙasar Falastinawa a cikin watan da za mu shiga, biyo bayan ƙwarya-ƙwaryen taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar, inda ƙasashe da yawa na ƙasashen yamma suka ayyana ba da tabbaci ga ƙasashen su za su amince da ƙudirin kafa ƙasar Palestine a hukumance. So amma a ɓangare ɗaya, Smotrich, wani wanda ya kasance minista a gwamnatin shugaba Benjamin Netanyahu, ya ayyana cewa a halin yanzu fa ba shi da ƙarfin yadda akan shugaban ƙasar nasu Netanyahu, kasancewar yanda ya ce yana mai kokwanton cewa anya ma kuwa zai iya yin nasara a cikin shirin da yake yunkurin yi na mamaya a yankunan Gaza, inda ya ayyana cewa wajibi ne shugaban ƙasar tasu ya ayyana sake taron gaggawa na hukumomin tsaron ƙasar domin ya tabbatar musu da cewa babu gudu babu ja da baya, sannan kuma babu janyewa a duk lokacin da aka tunkari yankunan ƙasar Palestine, kasancewar yana tunanin cewa shugaba Benjamin Netanyahu zai iya cewa ya janye a lokacin da aka ce akwai wani ƙuduri daga ƙasashe na cewa za a tattauna domin yin sulhu da ƙungiyar Hamas, inda ayyana cewa a tabbatar da cewa babu yin sulhu da ƙungiyar Hamas ta kowane irin fuska a wasu lokuta masu zuwa a gaba, inda ya tabbatar da cewa za a gabatar da cikakken mamaya domin ganin an kuɓutar da dukkanin waɗanda ke tsare a hannun ƙungiyar Hamas. A ƙasar Amurka an gabatar da wannan ba'amurken wanda ya buɗe wuta a kan ma'aikatan embassy, wato ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar Isra'ila su biyu a cikin ƙasar ta Amurka, inda nan take suka ce gagarinku. Zuwa yanzu dai an gurfanar da shi a babbar kotun shari'a da ke Washington DC, yayin da alƙaliyar bata halarci shari'ar ba. Sai dai hukumomi na ganin wanda ake zargin fa zai iya fuskantar hukuncin kisa, duk da kasancewar hukuncin kisa a halin yanzu abu ne mai matuƙar wahalar zartar da shi a ƙasar Amurka, amma biyo bayan laifin da ya aikata ana tunanin za a iya zartar masa da hukuncin kisa nan take. Sai da yawa daga cikin 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a lokacin da matuƙar tsana ta mutanen ƙasar Isra'ila ke ƙara ruruwa a zukatan Amurkawa, kuma hakan yana guda daga cikin yaƙin da ake ta kira-kirayen ƙasar ta Isra'ila ta dakatar a yankunan Gaza, kasancewar hatta manya-manya daga cikin jami'an tsaronta na cikin gida sun ayyana cewa ci gaba da yaƙin fa tamkar sanya dubun dubatar ko kuma in ce miliyoyin 'yan ƙasar Isra'ila ne da ke rayuwa a wasu sassa na duniya a cikin hatsari, kasancewar ƙaruwar baƙin jinin da yake ƙaruwa a zukatan jama'a na asalin 'yan ƙasar ta Isra'ila.